Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ku duba cikin, dan Allah ku duba wannan bidiyon. Bayin Allah nan da aka kidnapping ɗinsu, aka kama su, an kai su cikin daji.
In my own case, I'm a staff of INEC, Kaduna State. I'm pleading with the government to please come to our assistance. Students, and I'm talking on behalf of the students. Government should please hear our cry and come to our aid. Thank you.
Which school are you from?
I'm a student of Kaduna State University. And I, Eh?
What is your name? What is your name?
I'm Azufa Lois John.
From which state?
Kaduna State.
Where are you studying?
I'm schooling in Kaduna State University.
Which course?
Agriculture.
The next one, left. Women.
I'm Gladys Brume, an ex-staff of Defense Industries Corporation of Nigeria. What happened on Monday was needless if the government would have a listening ear and accede to what the populace are talking about.
Oh, my name is Adedeji. I was going to Kaduna for eye treatment.
Mu ne fasinja da muka taso daga Abuja zuwa Kaduna ranar Litinin 28 ga watan uku shekara ta 2022, wanda a kan hanyar mu ta zuwa Kaduna aka samu nasarar kama mu. Tun daga lokacin zuwa yanzu muka muka san irin halin da muke ciki. Akwai mata da ƙananan yara, akwai tsoffi wanda yake ba su da lafiya, akwai mu karan kanmu wanda yake shekaru sun fara tafiya, muna cikin wani irin hali na ƙaƙanikayi. To don haka muna kira ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma ita gwamnati da a dalilin da muka shiga wannan kunci na rayuwa da su wani abu na gaggawa don ganin cewa mun kai ga iyalan lafiya. Assalamu alaikum.
Ƙarin bayani da zan cewa shine akwai ƙorafe da suke da shi, ya kamata gwamnati ta neme su, ta ji ƙorafinsu, kuma ta samu ta warware musu al'amuran da suke damunsu.
Cikin daji akwai wanda yana da iyaye, shi yake taimaka masu, iyayensu ba su da lafiya. Akwai wanda a cikin matan nan suna da yara ƙanana, ga wasu tsofaffi ne sun tsufa, ina za su samu kuɗin da za su biya su yi wannan? Shugabanninmu na Najeriya, ku rufe idon ku, ku rufe idon ku, ku yi abin da ya dace. Ku rufe idon ku, ku yi abin da ya dace. Wannan bidiyon da muke ta yi, muna kiran ku, ba wai muna adawa da ku bane, muna so a gyara ne. Ba mu da wani waje da ya wuce Najeriya, ko babu wani wanda zai zo ya gyara mana ƙasar mu fa. Mu ne nan za mu gyara arewacin Najeriya da kuma ɓangaren kudu. Mu ne za mu gyara, ba wani wanda zai zo ya ce wai bare ya zo ya taimake mu, ya zo ya gyara mana. Dan Allah, dan Annabi, shugabannin mu, ku yi abin da ya dace. Akwai wanda yake tunanin cewa a muna ta yin bidiyo kamar muna jin haushin gwamnati ne. Wani waye zai ji haushin gwamnati? Waye zai faɗa da gwamnati? Muna so a gyara ne, saboda yawanci akwai wanda ake zaɓen su ba su san ma me yasa aka zaɓe su ba. Kawai su da daman burin su su hau kan mulki, su samu kuɗi, su ji daɗi, ba wai su taimaka wa waɗanda suka zaɓe su ba. Yanzu misali, an kama wa'annan, yau na ga bidiyon da an kama wasu, ko an kama su a hanyar Kaduna Abuja, masu garkuwa da mutane, yan kidnapping, an cika su a cikin wata Hilux. To ba kamawa ba, hukunta su ɗin shine. An kama su, an kai su kotu, kwana 2 an sake su, sun dawo kuma sun ci gaba da abin da suke yi. Me aka yi kenan? Wannan kamar fa ka sai akuya ne, ka sai da akuya ta dawo kuma tana ci ma ciyawa. Dan Allah, dan Allah, ku taimaka shugabanninmu na Najeriya, ku yi abin da ya dace. Sai kun rufe idon ku, kun yi rashin mutunci tukunna mutanen Najeriya kowa zai shiga hankalin shi. Idan ba a hukuntawa mutane sun ta yi kenan fa. A kama mai laifi a hukunta shi, wani ya ga an hukunta shi ya zama izina. To ni ma ba zan aikata ba. Tsakani da Allah jama'a. Jama'a, dan Allah, dan Annabi, ku taimaka ku share ɗin bidiyon nan, ku taimaka kuma in za ka iya bidiyo ka fito kai ma ka faɗa albarkacin bakin ka, ko Allah zai sa a kawo canji. Rashin hukunta mutane shine yasa Najeriya ta lalace. Mai kuɗi zai laifi a ce yana da kuɗi, ba za a hukunta shi ba. Ko ɗan ɗan mai kuɗi ya laifi, ko ɗan ɗan sarauta, ko ɗan wani gidan wane ne ma, idan ya laifi, baban shi ya san wani, ko baban shi babba ne a Najeriya, su doka ba ta hawa kansu. Idan kaga doka ta hau kan wani, to ɗan talaka ne. To idan ko za a yi zalunci, Annabi Muhammadu ba haka yi ba. Manzon Allah ba haka yi ba. Yanzu bari ba da misali, a Kaduna, a Sokoto da sauransu, akwai wanda ba musulmai bane ba. Duka yanzu sai duka aka haɗa.
Ba Musulmi ba Kirista, duka ake haɗawa ana ci musu mutunci. Wani bidiyo da na gani aka turo min daga Kaduna, na yi kuka, abin ya ƙona min rai. Ba Musulma ba ce ba, amma an sa adda an sassare ta, an sassare ta, an sace musu dukiyoyinsu da shanunsu, ba sa zuwa gona. Akwai Kirista da su ma suna nan ana zaluntar su, akwai Musulmai ana zaluntar su. Ya kamata wannan abin ya kawo ƙarshe. Akwai wanda suke amfani da addini suna haɗa mutane faɗa, su kuma suna gefe suna jin daɗin su. So ya kamata da ni da ke da kai da ku da kowa ma talakan Najeriya kuma sani, kar ka ɗauki adda ko wuƙa ka je kana kashe ɗan uwanka, ko ba addinin ku ɗaya ba. Ku zauna lafiya ma wani abu ne. In kuka zaɓi mutum, ku tsaya tsayin daka, abin da ya ce zai muku ya muku. Ko an zo an je an ce ku yi faɗa, kar ku yi faɗa ko me kai. Dan Allah da Annabi ku share ɗin bidiyon nan, a kawo mana canji. Wa'annan mutanen da aka kama, muna jiran mu ga hukuncin da za a musu. Wa'annan mutanen da aka kama, mu ga hukuncin da za a musu. Yawwa, su kuma inda aka kama su, muna taya ku jaje. Allah Ubangiji ya sa yanda kuka tafi ku koma gidan iyalanku lafiya. Na san iyayenku da sauran 'yan uwa za su ga bidiyon nan. Ni ma ina muku jaje, ina kuma miko ina muku addu'a Allah Ubangiji ya sa ku koma gida lafiya ba tare da ciwo ko wani kashe a kashe wani ko makamancin haka ba.
Yes.
Kuma ai ya ce a muna da jama'a can wa'anda suke tare da gwamnati, abinda 'yan sanda suke yi, abinda hukuma take faɗi, mu ma muna da 'yan uwanmu hukuma, su ma suna nan tare da su. Duk shirye-shiryen da ake yi an faɗa mamu, sai an faɗa mamu ta waya, yau rana kaza, lokaci kaza da minti kaza, an shirya abi kaza za a yi ma barayi abi kaza ko za a je.
Akwai wani bidiyo da na gani ya ban dariya. Wasu 'yan mata sun dawo daga makaranta da hijabi, sun ga wani almajiri yana tsaye, suna bin shi: "A na yi missing ɗinka, zo ka aure ni." To iyaye, ya kamata wannan wani saƙo ne yaran nan fa suka bada. Na san da dama mutane za su fahimci saƙon yaran nan. Bari za ku ga bidiyon.
Yes or no?
Will you marry us?
Will you marry us? You know we see you.
We love We fall in love with you.
We saw you, so we feel in love.
Yes, we fell
We fall in love with you.
Yes, we love you.
So, Do you want to marry us?
Usaina first.
Rike mu bidiyon. Kai almajiri, wait.
Wait. My love. My love.